Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan hira, barkanmu da warhaka. Ya ibada, to da fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin bayan da ake ‘yantawa, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya biya mana buƙatunmu. To kamar ko da yaushe yau ma ga mu a cikin sabon labarinmu mai suna So da Buri. Turƙashi, akwai tarin soyayya ga kuma ɗimbin buri. So da Buri wallafa Aisha Bulama ne, kuma wannan shine karo na farko da za mu fara karanta labarinta. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan labarin za a ilmanta da shi sosai. Kada ku bari a fara labarin nan a ƙare shi ba tare da ku ba. Tun daga farkon labarin nan har ƙarshen shi, ina mai tabbatar muku za mu fa'idanta da shi sosai, kuma babu inda yake da tasgaɗo na rashin jin daɗi. Da fatan za ku kasance da ni kamar yadda kuka saba a kowane lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na farko. Shekara 3 baya, a cikin garin Kano, a unguwar Gandun Albasa, cikin wani ɗan matsakaicin gida, kana ganin gidan kai tsaye zaka kira shi da na mai ƙaramin ƙarfi. Daga waje ƙofa ce, idan ka shige ta za ta biyo ta wani ɗan ƙaramin soro. A soron akwai ƙofar ɗaki mai ban ɗaki a cikinsa kafin ka ƙaraso cikin tsakar gidan, wanda babu ko siminti sai rairayi a malale. Wanda yake a share, duk da yana da ɗan girma, amma hakan bai hana an share shi ba. Daga gefe guda akwai ɗakuna guda huɗu a jere, daga can ta wajen ƙarshen tsakar gidan akwai bayi, wanda aka saka shi da ƙofar langa-langa duk ta yi tsatsa. Sai kuma mai fuskantarsa kicin ne da ko ƙofar langa-langa shi babu, amma ba ka iya hango cikin kicin ɗin, saboda duhunsa, sakamakon bangon da duk ya yi baƙi wuluk ta dalilin girki da itace. Wata ‘yar matashiyar budurwa da ba za ta gaza shekaru 14 ba ce a tsakar gidan, sai uban zufa take yi. Ta durƙusa gwiwoyinta ta ɗaga hannayenta sama, a kan tafukan hannun nata kuwa, wasu ma kaman kan takalman bal ne guda ɗaya a kowane hannu. Ɗan motsi ta yi, wanda hakan ya sa takalmin da ke hannunta na hagu ya kusan faɗuwa. Tsabar yadda ta rikice ta fita a hayyacinta, ga rana ga tsoron bulala, ya sa bata san lokacin da ta yada na hannun daman nata ba, ta yi saurin riƙe na hannun hagun nata. Ai kuwa bata ƙarasa riƙewa ba, ya ɗaga zabgegiyar bulala da ke riƙe a hannunsa ya zabga mata akan hannayen. Hakan ya sa ta ƙarasa zubar da takalman, ita ma ta zube a nan ƙasa, saboda ba kaɗan ba dukan ya shige ta. Kamar jira yake yi ko ya rufe ta da duka ba ji ba gani. Ihu take sosai tana kwala kiran mama, mama, mama. Mama da ke a ɗaki wadda tun farawa abin take jin su, ta rintsa idanunta hawa yana gangaro mata, tana addu'a Allah ya kawo wanda zai ceci ‘yar tata. Kamar daga sama ya ji an fusge bulala, ya juyo a fusace zai yi masifa suka haɗa ido da wani kyakkyawan saurayi mai manyan idanuwa. Yana da cikar gashin kai da na gira da dogon hanci, sannan bakinsa bai cika girma ba. Kalar fatarsa chocolate ce mai ɗan haske da sheƙi, don ko kaɗan ba za a kira shi da baƙi ba. Cikin ɓacin rai Junaid take kallon yayan nasa wanda suke mugun kama da juna. Bambancin kawai Junaidin ya fi yayan nasa kyau da manyan idanuwa da haske. Sannan leɓensa bai yi duhu ba, kamar na yayan nasa da suka yi baƙin ƙirin. A maimakon hakan shi nashi light pink ne. Dan cikin bacci yake jin hayaniyarsa a tsakar gida sama-sama, har ya kai ga farka ya watsake ya fara jiyo su sosai. Kallon ƙwayar idanun Junaidin yayi, a zuciya yadda bulala a ƙasa, kafin ya doka wani uban tsaki, sannan ya ce yanzu fi sabilillahi ya Jafar abin da kake yi ya dace kenan. Idan zaka hukunta yarinyar nan, ka dinga hukunta ta a lokutan da kake cikin hayyacinka mana. Kalla fa, ji idanunka. Ka je ka yi hai kawai ka zo sai jibgar 'yan mutane kake yi, so kake ka hallaka ta? Kuma zan iya dafa Ƙur'ani akan cewa ba wani laifin kirki ta maka ba. Akan laifin da bai taka kara ya karya ba ka zo kana ta dukanta haka? Me ta maka? Ya yi masa tambayar har lokacin yana tsare da shi da manyan idanuwansa. Mitsi-mitsi ya Jafar ya da idanunsa da suka yi jazir, sannan ya yi baya kaɗan, ya ɗan yi tangal-tangal kamar zai faɗi ƙasa. Sai kuma ya dawo dab da Junaidin ya tsaya, ya zuba hannayensa a cikin aljihun wandonsa, sannan ya zuba masa idanuwa, kafin ya ce kai don uwarka ni sa'anka ne? Shiru Junaidu yana kallon shi, kafin a hankali ya ɗan sassauta murya ya ce ka yi haƙuri, mai taimaka? Tsaki ya Jafar ɗin yayi, sannan ya ce akan gyaran ɗakin da suka yi mini ita da Jalila ne. Jalila ta yi min bayaninta ta wuce.
Ita wannan makira sai ta tsaya shara, wai Umma ce ta saka ta shara tsakar gida. Abin haushin da na shiga ɗakin nawa ko tsinke ba a ɗaga ba, komai yana nan a yadda na bar shi. Shiru Junaidu yayi, dan in dai zai iya tunawa, to jiya da shekaran jiya duk ya ganta tana gyaran ɗakin ya Jafar. Kuma a ƙa'idarsa shi ya Jafar ɗin kwana bibbi suke ita da Jalila. To ya za a yau kuma ya ce wai still ita ce za ta yi mishi gyaran ɗaki? Juyawa yana kallon hanyar ɗakunan gidan kamar yana neman wani abu. Kafin da ƙarfi ya fara kwala kiran Jalila! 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 Ya Jafar ne ya ɗan taɓo hannunsa sannan ya ce masa, kai, ta tafi jarabawa fa. Juyowa Junaidu ya kalle shi kafin ya ce, ya Jafar, yau a ƙa'ida waye zai maka gyaran ɗaki? Ya yi shiru kafin cikin maganarsa ta ‘yan shaye-shaye ce, ka gane ko? A ƙa'ida Jalila ce. To ita wannan makirar share da ta yi jiya da shekaran jiya, duba su fita ba. Kai gyaran ma kwata-kwata bai yi ba, shi yasa yau sai ɗakin yayi kamar ba a taɓa gyarawa ba. Sannan Jalila jarabawa ta tafi, shi ne na shigo na ganta tana shara, kuma Jalila ta same ni a waje ta ce mini ta roƙe ta da ta gyara ɗakin, ita ta makara, amma ta zazzage ta har da marin ta fa ta yi. Ita don uwarta a gidan ubanta ba alfarma ne? Shi ne fa na shigo na same ta tana kwashe shara, ni kuma na ɗauki alwashin asasa mata kamanni a yau ɗin nan, tunda ta raina ni. Ai ba Jalila ta zaga ba, ni ta zaga, tunda ɗakina ne. Kai marin ma ni ta mara, tunda dai duk akan ɗakina ne. Junaidu da ya fara fahimtar makirci ne kawai Umma da Jalila suka haɗa, saboda sun ga kwana biyu ba a jirgi baiwar Allah nan ba. Sannan su baba ya hana su dukanta, shi ne suka biyo ta hannun Jafar, don da sun ga shi ɗin ya bugu, ba iya gane gaskiya da ƙarya yake yi ba. Sannan ko baya ga haka ma, dama can shi ya tsani yarinya. Sun kuyawa da ya ga Jafar yayi yana ƙoƙarin sake ɗauko bulala, shi ya dawo da shi daga nazarin da ya tafi. Da sauri ya riƙe hannun ya Jafar ɗin ya shiga lallaɓa shi, akan ya haƙuri ya bata a gyara masa ɗakin. Amma fur ya ƙi haƙura. Ƙarshe dai ₦20 Junaidu ya ɗauka daga aljihun shi ya bashi, tukunna ya haƙura ya karɓa, yana murmushi, ya ce ta bar gyaran ɗakin ma gobe sai ta yi. Idan kuma Jalila ba ta da jarabawa goben, sai ta bari jibi ta karɓi aikinta. Juya ya Jafar ya nufi hanyar fita daga gidan. Shi kuma Junaidu ya juyo yana kallonta a nan durƙushe tana kuka tana ajiyar zuciya, ta kifa kanta a ƙasa. A hankali ya sunkuyo kanta, ya kama kafaɗinta daga biyu ya juyo da ita, sannan ya sa hannunsa a haɓarta ya ɗago fuskarta. Da sauri ta rintsa idanuwanta da suka yi luhu-luhu. Fuskar nan ta yi jawur tsabar kukan da ta ci. Shiru ya yana kallonta, dan daga kan lafiyayyen gashin gaban goshinta wanda suka kwanta suka yi lif-lif akan farar fatarta, zuwa kan gashin girarta masu kyau da shef kamar ta yi kafin ɗinta, da madaidaitan idanuwanta zuwa kan dogon hancinta wanda ya kamar M daga ƙarshe, amma ba sosai ba, da ɗan mitsitsin bakinta. Cikin sakan ɗin da bai fi uku ba, ya yi mata wannan kallon. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ƙara kiran sunanta. Hudan! Saurin buɗe idanu ta ta kalle shi, kamar kuma wadda ta tuna wani abu sai ta yi saurin ture hannunsa daga jikinta, ta tashi da gudu ta yi hanyar ɗakin mama. Shiru ya ɗanyi, can kuma a hankali ya miƙe tsaye, ya juya da niyyar koma a ɗakinsa. Juyowa da zai ga Ummi a tsaye tana kallonsa, sai kuma Anta Zainab, wadda ke tsaye a can bakin ƙofar gidan, tana ɗan leƙa waje, da alama bayan Jafar wanda ya fita yanzu take bi da kallo. Da gani ka san ba su daɗe da shigowa cikin gidan ba, dan ga lulluɓi na a kanta kuma da jaka a hannunta. Ita ma Anta Zainab da ke bakin ƙofa haka. Amma tabbas ta gan shi tare da Huda, dan gashi na ranta a mugun ɓace yake. Cikin i'ina da bai san yana da ita ba, ya ce, "Umma, daga ina kuke?" Garasowa ta yi gaban shi ta tsaya, sannan cikin ɓacin rai ta ce, daga gidan ubanka nake. Ya yi shiru ya sunkuya da kansa yana sauraron ta tana faɗa baki da kumfa. Anta Zainab da ta ƙarasa shigowa yanzu tana taya ta. Umma ta ci gaba da cewa, wato ka ɗauka ba yanzu zan dawo ba ko? Shi ne ka je har da wani ɗago ta kana kallonta. Idan za ta haɗi zuciya ta mutu Junaidu ina ruwanka da ita? Me ya damuwarka? Ka ga ta inda Jafar ya fi ka kenan. Yaron nan ko kyalle ne in dai na ce ba na so, to kuwa shi ma ba zai taɓa son shi ba. Anya ni na haife ka kuwa? A ce yaro kwata-kwata baya kishin uwarsa? An bi an lashe ka an shanye ka? To wallahi ba a isa ba. Ni na ci uwar boka ma ballantana malami. Ka ci gaba da ɓata mini rai har sai ka ja na maka baki tunda baka jin magana. Duk da dai na san ba yin kanka ba ne. Yayi da ma Anta Zainab ta ƙara da cewa ke kuwa yarinya ta yi gadon munafurci? Ai ba zai taɓa ganin laifinta ba. Mu mun buga da wadda ta haifo ta ma ta haƙura ta bar mu, ballantana ita. Da inda suke shiga ba ta nan suke fita ba.
Haka nan suka yi ta habaici a tsakar gidan, babu wanda ya ce musu cikanku. Har suka yi suka gama suka shige ɗakin Umma. A nan ɗin ma magana suka yi ta yi. Da suka gaji Umma ta ba Anti Zainab saƙonta, ta miƙe ta yi mata sallama ta fito. Har ta fita a gidan mamakin Junaidu take. Ba irin yadda ba su yi ba akan ya fita harkar yarinyar nan. Tun ba ta kai haka ba, amma a banza. Ajiyar zuciya ta sauke, a ranta tana addu'a Allah ya sa Junaidu dai ba gadon wahala yau daga wajen ubansa ba. Can ɗakin mama kuwa Hudan ce kwance akan gado, ta ɗora kanta akan cinyar mama tana ta kuka. Mama bata hana ta yin kuka ba, sai da ta ji ta ɗan sassauta kukan. Tukunna a hankali ta shafa kanta ta ce, Huda, ba na hana ki shiga harkar Junaidu ba. Duk a cikin 'yan gidan nan shi kaɗai ne baya zalunta ki, kuma yake kare ki. Amma na san kin san cewa ba na son alaƙa ku ko? Yanzu duba ki ga irin zagin da kika ja min da ke kanki. Shiru Hudan ta yi da yin kukan da take, kafin ta ɗago kanta ta share hawayenta, ta kalli mama, sannan a hankali cikin sanyi ta ce, Mama, ni fa ban kula shi ba. Kawai dai ya karɓe bulala da ya Jafar yake dukana da shi ne kuma ya ba shi haƙuri. Amma ni ban ce masa komai ba. Shiru mama tai tana kallon ‘yar tata, kafin ta ce, to ke Huda, me yasa da Jalila ta ce ki masa gyaran ɗakin kika ƙi hau shara? Raurau Hudan ta yi da idanunta, kafin ta ce, Mama, Jalila ƙarya ta yi mini. Dama jiya akan ya Junaidu ya hana ni wanke mata yunifom ɗin makaranta. Ta ce mini wallahi sai ta saka ya Jafar ya zane ni. Wai tunda na shiga tsakaninta da ɗaya yayan nata, bara sai ta sa ɗayan ya zane ni. Shiru kawai mama tai tana tunani. Ko ba a faɗa ba, daga yanayin fuska ta kasaranta a ɓace yake. Gaskiya ita dai haƙurinta ya kusa ƙarewa. Ta ya za a mayar mata da yarinya kamar wata jaka? Dan ma ta samu sauƙi tun lokacin da ta je wajen kaka Baba Bashir, ta kai masa ƙorafi akan su Umman da Jalila. Ransa ya matuƙar ɓaci a lokacin. Haka ya kira Baba ya ja masa kunne akan ya masa gargaɗi mai zafi. Dan idan ya sake jin ko da marin Huda ne an yi tsakanin Umma ko Jalila, to bai yafe masa ba. Baba ya shiga ruɗu a wannan lokacin, domin ko a duniyan nan idan akwai abin da yake jin tsoro to shine ɓacin ran Umma. Amma kuma yanzu ga abin da mahaifinsa ya faɗa, wanda ko hauka yake ba zai bari Allah ya isan iyaye ta hau kansa ba. Hakan yasa yana dawowa gida ya rufe idanu, ya tara su a ɗakinsa ya ce Umma da Jalila kar ku ƙara dukan Huda. Sannan kar a sake ɗora mata talla. Wankinsu su ringa yi da kansu ko su kai gidan wankau. Sannan wanke-wanke da wankin banɗaki tsakanin Huda da Jalila duk ranar da mamanka ke da girki kai ne za ka yi. In dai har ko aka ƙetare abin da ya faɗa, to a bakin auren Umma. Abin da kawai ya yarda Huda ta dinga yi permanent shine share tsakar gida, domin ita Jalila tana zuwa makaranta. A wannan lokacin Umma kusan daskarewa ta tsabar mamaki. Mutumin da komai da mata magana baya iya yi, shine yau har da ikirarin cewar a bakin aurenta. Tabbas da sake. Kasa yin shiru tai, da haka ta gyaran murya sannan ta ce, Alhaji, ka bani mamaki matuƙa, amma ba zan yi ja in ja da kai a gaban yara ba. Abu ɗaya na sani shine, kana dab da ɓata tarbiyyar yarinyar nan kai da uwarta. Dan ba zai yiwu a ce kaf gida yaro babu mai kwaɓarsa ba. Ga yayinta nan maza, amma an nuna mini iyakata. Alhaji, an ce babu mu ba Huda ko? Saboda ita haifaffiya da mai ce ko? Ni za ka yi wa haka akan waɗannan mutanen? Ta yi magana tana dukan ƙirjinta tare da kafe baba da manyan idanunta, wayanda ya hango tsantsar ɓacin rai a cikinsu. Shiru baba yana tunanin ta hanyar da zai bi ya ɗan kwantarwa da Umma hankali. Can ya yunƙura ya yi gyaran murya kafin ya ce, Sadiya, ni ban ce har da yayinta maza ba. Dokar iyaka kanki ne da Jalila. Shi ma kuma saboda kaka ya mana kashedi mai zafi ne. Ko kina so Allah ya isan shi ta hau kaina? Yayinta maza suna da ikon hukunta ta inda ta yi laifi. Kuma ai, aikin banza ma kenan. Tsawar Umma ta katse shi. Kafin ta ci gaba da cewa, ai kaga wannan matar? Ta yi magana tana nuna mama, wadda tun da aka fara magana bata ce uffan ba. Cikin huci ta ɗora da cewa, tabbas in dai baka taka mata birki ba, tunda ta samu kaka yana goya mata baya, za ta ƙara komawa wajen shi ta kai ƙarar su Junaidu, tunda na ga kamar ma tsoronta ka fara ji. Ta ƙara she magana tana huci. Shiru babai kafin ya ɗago kanshi ya kalli mama. Maryam, ya kira sunanta cikin kakkausan murya. Mama ta ɗago a hankali kafin ta ce na'am. Ya nisa sannan ya ce, kin kai ƙara ta wajen mahaifina, an yi miki abin da kike so ko? To ni ma ga na sharaɗin. In dai Huda ta yi laifi kika hana su Jafar su hukunta ta, ke ma a bakin aurenki. Dan kamar yadda Sadiya ta faɗa, ba zai yiwu a ce yaro babu mai kwaɓasa a gida ba. Ita dai da Jalila ga sunan sun bar miki yaki. Yana gama faɗin hakan ya ɗora da cewa shikenan, kowa zai iya tafiya, na riga na gama magana. A haka aka tashi kowa ya ɗakinsa.
San Umma bata so hakan ba, dan ta san auren baba dama ba wani ɗaɗa mamaye da ƙasa ba. Kawai dai saboda Hudan ya sanya take haƙuri take zaman gidan. Haka ranta babu daɗi suka ƙarasa ɗaki, tana ta ƙullata inda za ta ɓullo al'amarin a ranta. A tunanin mama sauƙi ne zai zo wa ‘yarta, amma sam abin ba haka ya kasance ba, domin kusan kullum sai an san sharrin da aka haɗa mata an saka Jafar ya mata shegen duka. Sannan share tsakar gidan da aka ce shine aikinta kullum, to fa a rana sai Umma ta saka ta ta yi shara sau uku ko ma fiye da haka. Duk da girman shi. Da gangan Jalila za ta jefar da abin da bai taka kara ya karya ba, a ce sai ta share duka, ai dama ya yi datti. Sauƙi ɗaya zuwa biyu ta samu, shine na talla da wankin su. Sannan ko wankin banɗaki ranar na Jalila, kwara ruwa kawai take yi. Kusan ita ce za a ce take wanke banɗakin don ranar yinta. Ƙara buga ƙyauren ne ya dawo da mama daga cikin duniyar tunanin da ta tafi. Ƙara bata gama barin dodon kunnenta ba, ta ji an shigo gidan ana waƙa. Ko ba a faɗa mata ba ta san Jalila ce. Wadda mama ta kalla, ta ce kika ce bata gaya miki ki gyara ɗakin yayanku ba ko? Wadda ta ɗaga mata kai alamar eh. Sai mama ta miƙe, ta jiyo ta kalli Hudan ta ce mata zauna, kar ki fito. Daga haka ta yi waje. Wata budurwa ce take ƙarasowa tsakar gidan. Ba za a kira ta da baƙa ba, sannan kuma ba za a kira ta da fara ba. Shekarunta ba za su wuce 16 ba. Tana da manyan idanu da ɗan matsakaicin hanci, sannan bakinta ba ƙarami ba ne ko kuma ƙatoto. Ya yi daidai da yanayin fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka kira ta da kyakkyawa. Sannan yanayin shigarta zai tabbatar maka da irin 'yan matan nan ne marasa kunya. Tana tafe tana waƙa haɗi da taune cingam, wanda hakan ya ba gefen kumatunta damar lotsawa. Yunifom ɗin jikinta koren wando ne da farar riga da farin hijabi, wanda hakan ke nuni da makarantar da take zuwa ta gwamnati ce. Da alama tana da wani mukami a makarantar tasu, domin ɗan kwalin kanta yalo ne ba fari ba, ba kuma kore ba. Ta zaro shi daga cikin hijabin nata, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya a saman hijab ɗin. Daga makaranta take, amma ta rambaɗa uban jan baki, sannan ga idan na ya sha kwalli, ya sake fitowa rambaɗau, tabarakalla. ‘Yar ƙaramar jakarta da ba za ta ci littafi biyu ba tana sakala a gefen hannun damanta. Ido suka haɗa da mama wadda ta gama fitowa daga ɗakinta yanzun nan. Hakan yasa ta ja wani dogon tsaki haɗi da tofar da cingam ɗin bakinta. Kafin ta ce ni fa na tsani kallo. Sannan ta hanyar shiga ɗakin ummansu. Dakata Jalila, magana za mu yi da ke. Mama ta faɗi tana ƙoƙarin ƙarasowa inda take. Jiyowa ta zuba mata idanu tana gyara tsayuwarta tare da haɗe hannayenta akan ƙirjinta, irin ina jin kiɗin nan. Kallanta mama tai sannan ta ce yanzu Jalila saboda Allah, dukan da kike sa yayanku Jafar yana yi wa ‘yar uwarki ba tare da haƙƙinta ba, kina ganin ya dace kenan? Ke kenan kullum ba za ki ja ƙanwarki a jiki ku zauna lafiya ba? Ki duba fa, saboda atile ɗin da kike sa yara suna mata kullum, hakan ya sanya dole babanku ya canza mata Islamiyya, aka mai da ita ta dare, da Asabar da Lahadi na safe. Yarinya da ta taso da ƙaunarki a cikin ranta, kina ƙoƙarin ki maida mata rayuwa kurkuku? Me yasa kike haka ne Jalila? Me ya faru kika canza? Ba ta rufe baki ba Umma ta hankaɗo labule daga ɗakinta cikin masifa ta fito tana faɗin kawai kin ga munafuka ki fito ɓaro-ɓaro ki ce tun da na gidan nan ta canza. Akan wani dalili zaki ta sami ya a gaba kina wani cewa ta canza hali? To bari ki ji in gaya miki. Allah ne ya tsame ta a cikin munafukai ya dawo da ita cikin masu gaskiya. Kuna abu sumi-sumi ke da yarki, nan kuwa kun fi kowa iya munafurci da cin dunduniyar mutum. Juya mama ta kalli Jalila, wadda ta ga ta yi shiru tana kallon gefe kamar ma bata wajen. A tunanin mama ko nutsuwa ce ta zo wa Jalila. Ta juya ta kalli Umma wadda har yanzu take faɗa baki na kumfa, ta ce kin ga Sadiya ba da ke nake ba. Ya ina ƙoƙarin shirya tsakanin yara, ke kuma kina ƙoƙarin ɓatawa. Ki daina shiga faɗan ‘yan uwa fa, wata rana zaki ji kunya. Insha Allahu ke ce zaki ji kunya, ba dai umma na ba. Magana Jalila ta katse ta. Kuma da kike ta cewa wai ‘yan uwa da ni da Huda, shin wai ubanta ne ɗan uwan baba? Ko kuwa ke uwata ce ‘yar uwar umma? Shiru mama tai tana kallon yarinya da ita ta rene ta ta goye ta a bayanta, ta ci kashinta ta ci fitsarinta tana rera mata rashin kunya. Cikin son fahimta da ita maman take, ta ce Jalila, ai ko babu ‘yan uwantaka ke kin san Hudan ƙanwarki ce. Can ki je ki nemo ‘yan uwanta, amma ba dai ni ba wallahi. Jalila ta faɗi cikin ɗaga mata hannu, kafin ta ɗora da cewa kin gani na? Kaf ‘yan uwana na dangin ummana da na babana suna da nasabar su, kuma sun amsa sunan iyayensu. Da zaki cewa ummana za ta ji kunya, dan kawai ke kin ji kunya shine kowa ma sai ya ji? Kin je kin haifo shegiya kin kawo ta cikin gidanmu, amma kina ta laƙaba mini kina cewa wata wai ‘yar uwata? Idan ba tsoro ba ki nuna ubanta mana, ki kai ta wajen shi.
Yarinya da ko sunanta babanta baya so ya ji. Jalila bata ga ƙarasowar mama ba, sai kawai wani haske da ta gani sakamakon marin da mama ta ɗauke ta da shi. To ga dai labarin Huda. Shin wace ce Huda? Meye dalilin rabuwar uwarta da ubanta ta dawo wannan gidan take aure? Wane ne ma uban Huda? Meye alaƙar uban Huda da wannan miji da babarta take aure yanzu? Ku biyo ni a cikin labarin So da Buri domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.